A rayuwar nan shi yana so a kai me zai hana ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, ka zama na daban a cikin 'yan uwan nashi. Amma ka biye wa rayuwa, ka zama ɗan daba. Kana razana mutane, kana kashe mutane, kana kwana da karnuka. Dubi nan gun gaba ɗaya ƙazanta ne. Kake kwana a ciki kake tashi.
Kin san me nake so da ke?
Ina jin ka.
Ina so in gane da wa nake mu'amala. Ma'ana ina so in ga fuskar ki. Domin in ƙara gane cewa ba angulu da kan zabo za a mun ba.
A'a, na ma alƙawari duk lokacin da ka bar shaye-shaye ka fita daga cikin wannan hanyar, za ka ga fuska na, amma ba yanzu ba.
To shi kenan, sai an jima.
To shi kenan, zan tafi, amma ina son tafi da wannan tabar hannun naka. Ina so in je in sha.
Ke? Kin san illar da wannan take da shi kuwa?
Ka san tana da illa kake sha? Kamata yayi ka fita harkan wannan abun. Don Allah ka yadda shi ko da na yau ne kar ka sha, ka ji alƙawari.
Kai. 250 fa. Amma shi kenan, ba komai.
Shi kenan, to na gode.
Yauwa, kana tuno maganganunta. Iyayenka sun mutu, addu'a suke nema. Ya kamata a ce ka yi nazari, ka gyara halinka ko ba don shi kenan.